Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya zaɓi gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023. Atiku ya sanar da hakan ne a ranar Alhamis a wajen tantance ɗaukar ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a shalkwatar jam'iyyar da ke Abuja. Dama dai an sa ran cewa a ranar Alhamis ɗin ne jam'iyyun siyasar ƙasar nan za su sanar da sunayen mutanen da za su mara musu baya, wato za su mara baya ga 'yan takararsu na shugaban ƙasa. A yayin da PDP ta fitar da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa daga kudancin ƙasar nan, ita kuwa jam'iyyar APC mai mulki za ta ɗauko abokin tafiyar ɗan takararta ne daga yankin arewacin ƙasar nan. Tuni dai jam'iyyar APGA ta fitar da abokin tafiyar ɗan takararta daga arewa ita ma. An zaɓi mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasar na PDP ne ta hanyar kafa wani kwamiti domin tantance mutanen da ke son mara wa ɗan takarar ta Atiku Abubakar baya. To dangane da wannan batu, babban mai neman kujerar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike bai halarci taron bikin ƙaddamar da takwaransa na jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ba a ranar Alhamis ɗin nan. Idan za a iya tunawa dai cewa Wike ne ya zo na biyu a zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP da aka gudanar a ranar 28 ga watan Mayu da ƙuri'u 237, inda Atiku Abubakar ya samu ƙuri'u 371. Tun bayan zaɓen fidda gwanin da aka yi, Wike ya kasance ɗan takarar shugaban ƙasa na zahiri ga Atiku, wato ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na zahiri ga Atiku, ganin irin tasirin da gwamnan ke da shi a cikin jam'iyyar. Sai dai kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya gabatar da Okowa a gaban jigajigan jam'iyyar da manyan jami'ai a shalkwatar PDP ta ƙasa da ke Abuja. Ya ce ɗaya daga cikin abin da ya sa ya zaɓi Okowa shine cancantarsa, saboda kuma ya gaje shi bayan da ya kammala mulki idan har aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. A nan gaba a yau Alhamis ɗin nan ne ake sa ran jam'iyyun siyasar ƙasar nan za su samar da sunayen mutanen da za su mara baya ga 'yan takararsu na shugaban ƙasa. Jam'iyyar APC mai mulki dai ta ɗauko abokin tafiyar ɗan takararta ne daga yankin arewacin ƙasar nan, a yayin da PDP ta fitar da nata daga kudancin Najeriya. Tuni dai jam'iyyar APGA ta fitar da abokin tafiyar ɗan takararta daga arewa ita ma. Ita ma dai PDP ta zaɓi gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin wanda zai mara wa ɗan takarar shugaban ƙasar ta Atiku Abubakar baya a zaɓen da ke tafe. Sannan akwai sabuwar jam'iyyar adawa ta NNPP da ita ma ake dakon ganin wa zai mata takarar mataimakin shugaban ƙasar. Sai kuma jam'iyyar Labour Party LP da Peter Obi ke mata takara. A ranar Juma'a 17 ga watan Yuni za a cike wa'adin da hukumar zaɓe ta shata wa jam'iyyar domin miƙa sunayen masu takarar mataimakin shugaban ƙasa. 'Yan Najeriya dai na ci gaba da raɗe-raɗin mutanen da suke ganin babu mamakin jam'iyyun su tsayar, a yayin da rahotanni ke cewa har yanzu ana kan tuntuɓa tsakanin jigajigan jam'iyyun. Kimanin 'yan majalisar dokoki, wato 'yan majalisar dokokin jihar Niger 20 ne daga cikin 25 suka sha kaye a yunkurinsu na komawa zauren majalisar bayan da suka kasa samun tikitin komawa jam'iyyarsu ta APC. Rahotanni sun bayyana cewa daukacin 'ya'yan jam'iyyar daga Niger ta gabas da Niger ta arewa sun kasa samun tikitin komawa majalisar. An kuma lura da cewa 'yan mazaɓar Lapai da Bida ta ɗaya da Bida ta biyu da Edati ne kawai suka samu damar sake samun tikitin takarar jam'iyyar daga Niger ta kudu. Jihar Niger, wato jihar Niger, tana gaba-gaba wajen taɓarɓarewar harkar tsaro, inda 'yan bindiga ke kai hare-hare babu ƙaƙƙautawa akan al'ummar yankunan. A nan kuma ɗan takarar sanata a Yobe ta arewa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ABC, wato jam'iyyar APC mai mulki, Bashir Sharif Machina ya ce yana iya zama shugaban majalisar dattawa a nan gaba. A wata hira da yi da jaridar Leadership, ɗan takarar ya ce mutane na ta tuntuɓarsa da sunan ya janye wa shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan, amma hakan ba za ta yiwu ba.
Tana dai ƙasa tana dabo game da makomar siyasar shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Ahmed Lawan, bayan da ya rasa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC da ya nema, wanda Bola Ahmed Tinubu ya lashe, kuma shekarunsa 15 yana riƙe da kujerar sanata a Yobe ta Arewa. A tattaunawarsa da kafar yada labarai ta BBC, Bashir Machina ya ce ya fitar da takarda a shafukan sada zumunta wanda ya aike wa jam'iyya akan tuntuɓar da ake yi masa na ko yana nan akan takararsa. Ya ce shi kuma ya amsa da cewa bai janye ba kuma yana kan takararsa. Sannan ya ce shi baki da baki Ahmad Lawan bai tuntuɓe shi ba, don haka yana nan akan bakarsa kamar yadda jama'a suka zaɓe shi. Mazauna jihar Kano da ma na wajenta na mayar da martani game da yunkurin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na karɓo bashin naira biliyan 10 domin inganta harkokin tsaro a jihar. Ranar Laraba ne Majalisar Dokokin Kano ta amince da buƙatar gwamnatin jihar ta ciyo bashi domin sayan kayayyakin inganta tsaro da suka hada da kyamarorin CCTV. Daga cikin abubuwan da za a saya har da kyamarar tsaro ta CCTV da kuma gina ɗakunan ɗaukar bayanai ta yadda jami'an tsaro za su gudanar da ayyukansu cikin nasara, kamar yadda shugaban masu rinjaye na majalisar Labaran Abdul Madari ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC. Cikin martanin da suka yi game da ciyo bashin, ƙungiyoyin farar hula a Kano sun yi zargin cewa a baya ma an karɓi irin wannan bashin da sunan inganta harkar ilimi da samar da manyan motocin sufuri, amma ba a gani a ƙasa ba. Sai dai magoya bayan gwamnatin Ganduje na kare matakin da cewa kafin ku zargi Ganduje, ga ɗaya daga cikin gadojin da ya gina a Kano kuma ba ta cikin ukun farko na ire-irenta, a cewar wani mai suna Muhammadu Shehu a shafinsa na Facebook. To yanzu kuma sai shiyar kudancin ƙasar inda aka ceto akalla 'yan mata 35 daga wani wuri da aka mayar masana'antar sayar da jarirai a Najeriya. Mahukunta sun ce huɗu daga cikin matan da aka ceto din a jihar Anambra suke na ɗauke da juna biyu. Hakan ba shi wato wannan dai ba shine karan farko ba da ake samun irin waɗannan wurare da ake killacewa domin mata suke haihuwar jarirai da za a ke sayarwa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Anambra, Tochukwu Ikenga, ya shaidawa manema labarai cewa an cafke mutum uku da ake zargi da hannu a garkuwa da killace 'yan matan domin dinya lalata da karuwanci da kuma haifa musu jariran domin wato jarirai na sayarwa. A ci gaba da yaƙi da satar gurɓataccen mai da gudanar da haramtattun matatun mai da ma yin fasa kwabrinsa, shirin sintiri wato sintiri na rundunar sojin ruwan Najeriya mai suna Operation Dakatar da Ɓarawo ya yi nasarar hana Najeriya yin asarar kusan naira biliyan 2,000. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar mayaƙan ruwan Najeriya, Navy Commodore Ayo Vaughan, ya aike wa sashen Hausa na Muryar Amurka, ya ce jirgin mayaƙan ruwan mai suna NNS Pathfinder ya kai wani farmaki inda ya rugurguza wasu haramtattun wuraren tace man fetur guda 13 da manyan rundunar adana wato da manyan rumbunan adana mai guda shida da kuma ƙarin wasu manyan tankokin aje man guda biyu, dukkaninsu a jihar Rivers. Haka zalika, wani jirgin ruwan sojin ya kuma ƙara lalata wani haramtaccen wurin tace man a garin Warri na jihar Delta. Haka dai mayaƙan ruwan ɗaya bayan ɗaya suka yi ta ganowa tare da kai farmaki a dukkanin wuraren da ake tafka aika-aikar satar mai da safararsa ko kuma tace shi ba bisa ƙa'ida ba. Rundunar sojin ruwan ta haɗa jimlar alƙaliman da ke nuna ta hana Najeriya yin asarar kimanin naira miliyan dubu miliyan wato naira miliyan 1,900,500,926,600 ta hanyar satar gurɓataccen mai. Idan za a iya tunawa, tun a sa'ilin da ya karɓi jagorancin rundunar sojin ruwan ƙasar nan, Vice Admiral Awal Zubair Gambo ya sha alwashin dakatar da sata da safarar gurɓataccen mai da ma fashin teku. Bisa ga dukkanin alamu kuma kwalliya na biyan kuɗin sabulu. A nan kuma, shugaban hukumar kula da hasken lantarki ta Najeriya NERC, Sanusi Garba, ya ce 'yan Najeriya za su shaida yadda aka inganta harkar wutar lantarki tun daga ranar 1 ga watan Yuli.
bayan ƙoƙarin da masu ruwa da tsaki a masana'antar suka yi. Sanusi Garba ya ba da wannan tabbaci ne a wata tattaunawa da manema labarai bayan taron masu ruwa da tsaki a ɓangaren hasken lantarki a ranar Laraba a jihar Legas. Taron ya samu halartar manyan jami'an hukumar ta ENRC da TCN da kamfanoni masu samar da wutar lantarki da kuma kamfanonin rarraba ta. Ya ce NERC ta samar da wata yarjejeniya ta kwangila a tsakanin GenCos, wato kamfanin da ke samar da lantarki din, da kamfanin TCN da kamfanonin Discos guda 11 da za su ba da tabbacin samar da wutar lantarkin tare da watsa ta da rarraba ta mai nauyin, wato wuta mai nauyin akalla megawatt 5,000 a kullum ga 'yan Najeriya tun daga ranar 1 ga watan Yulin. A cewarsa, sabuwar yarjejeniyar ta ta'allaka ne akan dukkanin kamfanoni masu ruwa da tsaki akan harkar wutar lantarki da kuma hukunta duk wanda ya saba wannan sabon tsarin da aka gindaya. A nan kuma, hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin waɗanda aka tilasta barin mahallansu ya yi tashin da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin gwamman shekaru. Ƙididdigar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna cewa zuwa ƙarshen watan jiya sama da mutum miliyan 100 ne suka rasa mahallansu a faɗin duniya sakamakon yaƙi ko kuma kaucewa hukunci. Yaƙin da Rasha ke yi da ƙasar Ukraine ya ƙara munana lamarin a yayin da adadin ke ƙaruwa a kowace shekara. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce dabarun da ake amfani da su wajen rage kwararar 'yan gudun hijira ba sa yin tasiri. To a nan shirin namu zai dakata. Alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Najeriya na ci wato 'yan Najeriya na ci gaba da kokawa akan tsadar iskar gas da man diesel. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin lokaci ya da shirin zai ɗora, inda masu masana'antu ke ci gaba da kokawa game da tsada da kuma ƙarancin man diesel a ƙasar nan. Ƙungiyar dillalan man diesel a Najeriya ta yi gargaɗin cewa matuƙar hukumomi ba su ɗauki matakin da ya dace ba, to farashin makamashin zai kai wani matsayi da ba a taɓa ganin irinsa ba a ƙasar nan. Ƙungiyar masu gidajen burodi a Abuja ta ce akwai yiwuwar farashin burodin ya ninka nan gaba kaɗan bayan da suke sayan litar diesel akan naira 1,500 a ranar Laraba. Mataimakin shugaban ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya, Alhaji Ali Safiyanu Madugu, ya ce ya kamata gwamnati ta shiga lamarin nan tun kafin abin ya ƙazance. Shi kuwa Alhaji Ishaq Abdulrahim, shugaban masu gidajen biredi na birnin Abuja, cewa sun shiga halin ni'yasu saboda baya ga tsadar man diesel ɗin akwai kuma tsadar kayan sarrafa biredin. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta ce idan matsalar tana da wato ta ce matsalar tana da nasaba da abubuwa da dama, ciki kuwa da tsadar dala da yaƙin Ukraine da Rasha, sai kuma batun ƙin biyan su kuɗaɗen dakon man da suke bi wato suke zuwa sassan ƙasar nan yadda ya kamata. To nan kuma wata matashiya ta kaddamar da wani kamfanin shirya fina-finai a birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar da nufin baiwa matasa damar bunƙasa sana'ar a cikin sauƙi. Matashiyar mai suna Zara Umaru ta kafa wannan masana'anta ne da a cewarta ta ɗauki matasa kimanin 40 aiki a yayin shirya wani fim mai suna 'Yanci, wanda ya haɗa kan matasa masu sana'ar fina-finai 'yan jamhuriyar Nijar da takwarorinsu na Najeriya. A yayin ƙaddamarwar, Zara ta yi kira ga gwamnan jihar Damagaram Lawali Madugu da ya jagoranci ƙaddamarwar da kamfanin.
Da ya zame mata kafaɗa da za ta dafa ta tashi. Gwamnan ya jinjina wa matashiyar da wannan hoɓɓasa wacce ta kasance sabon abu, ya kuma yi alkawarin kama mata domin cikar burinta na bunƙasa al'adun ƙasar Nijar tare da samarwa matasa aikin yi da kuma bunƙasa tattalin arziki. To daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud Roble ya naɗa ɗan majalisa Hamza Abdi Barre a matsayin sabon firaministan ƙasar a ranar Laraba. Naɗin ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar ta Somaliya ke fuskantar ƙalubale da dama da suka hada da ibtila'in yunwa da kuma hare-haren mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab. Ɗan majalisar mai shekaru 48 daga jihar Jubaland mai kware-kware cin gashin kanta ya maye gurbin Muhammad Hussein Roble, wanda a tsawon watanni 22 da ya shafe a kan karagar mulki ya yi fama da rikici a tsakaninsa da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Abdullah Muhammad da aka fi sani da Farmajo. Takaddamar da ta yi barazanar sake jefa Somaliya cikin wani nau'i na tashin hankali. Hassan Mahmud, wanda ya taɓa zama shugaban ƙasar a tsakanin shekarar 2012 zuwa 2017, ya bayyana zaɓinsa na sabon firaminista ne kwanaki 6 kacal bayan rantsar da shi a bikin da ya gudana a birnin Mogadishu, wanda ya samu halarcin shugabannin ƙasashe da dama. Kafin nasarar lashe zaɓen da Mahmud ya yi a tsakiyar watan Mayu, sai da aka shafe akalla shekara guda ana rikici tsakanin tsohon shugaba Farmajo da firaministansa, abin da ake fatan ba zai sake maimaituwa a ƙarƙashin sabon jagorancin da aka samu ba. Farmajo ne ya zaɓi Roble a matsayin firaministan Somaliya a watan Satumba shekarar 2020, amma saɓani mai ƙarfi ya rusa kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin jagororin biyu akan zaɓin shugabancin ƙasar da aka daɗe ana jinkintarwa da kuma tsaro. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya yi Allah wadai da binciken da Majalisar Dokokin ƙasar ta gudanar akan tarzomar da magoya bayansa suka yi a bara, yana mai bayyana hakan a matsayin kama karya. A cikin wata sanarwa mai shafi 12 da ya fitar, Trump ya ce a maimakon mayar da hankali kan manyan matsalolin ƙasar, kwamitin da za a ce na bisa tafarkin demokuraɗiyya ya kasance ɗan amshin shata ta hanyar kawar da hankalin jama'ar Amurka daga matsananciyar raɗaɗin da suke fuskanta zuwa binciken abin da ba shi da amfani a ganinsa. Kwamitin dai na gudanar da zaman sauraron ƙorafe-ƙorafe har guda shida da nufin gano dalilin da ya sa aka samu wannan tarzoma daga magoya bayan Donald Trump ɗin a bara. Sai dai tuni aka yi watsi da guda daga cikin ƙararraki 62 da kwamitin yaƙin neman zaɓen Trump ya shigar a ƙarƙashin amincewar akasarin akalla alƙalan da jam'iyyar Republican ta naɗa. Shugaban kwamitin Bennie Thompson, a jawabin buɗe taron tattaunawar da ya gabatar, ya ce duk da cewa Trump ya san cewa ya faɗi a zaɓen, amma ya ƙeƙashe ƙasa ya ƙi amincewa, maimakon haka sai ya fara kaiwa ɓangaren dimokuraɗiyya hari. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda fitaccen ɗan damben boxing a duniya ɗan asalin Birtaniya Tyson Fury ya bayyana cewa sai an biya shi fam miliyan 500 muddin ana buƙatar ya sake komawa fagen wasan damben. Fury mai shekaru 33 na ci gaba da nanata cewar zai yi ritaya daga wasan damben boxing bayan da ya samu nasarar doke Dillian Whyte a filin wasa na Wembley a cikin watan Afrilu. Gwarzon gasar damben ajin masu nauyi ta WBC ya yi wa magoya bayansa bazata a sa'ilin da ya bayyana matakinsa na yin ritaya, sai dai daga bisani ya ce a shirye yake koma fili domin fafata wasa na musamman da Anthony Joshua idan har za a biya shi fam miliyan 200. A halin yanzu kuwa Tyson Fury ya daga darajar kuɗin da ya nema zuwa fam miliyan 500. Yanzu kuma sai fagen ƙwallon ƙafa, inda mai riƙe da kofin Premier League Manchester City za ta ziyarci West Ham United a wasan farko a kakar shekarar 2022 zuwa 2023. A jadawalin da aka fitar a ranar Alhamis, za a yi hutu domin buga gasar kofin duniya da za a yi a Qatar a tsakanin watan Nuwamba zuwa Disamba shekarar 2022. Saboda haka ba za a buga wasannin Premier League ba a ƙarshen makon ranar 12 zuwa 13 ga watan Nuwamba har zuwa ranar 26 ga watan Disamba saboda gasar kofin duniya.
Za a fara wasan farko a kakar nan a ranar Juma'a 5 ga watan Agusta, inda Crystal Palace za ta karɓi bakuncin Arsenal. Liverpool za ta fara wasa da sabuwar ƙungiyar da ta koma buga Premier League Fulham, a yayin da Nottingham za ta ziyarci Newcastle. Forest ta koma buga Premier League a karon farko tun bayan shekarar 1998 zuwa da 99 rabanta da babbar gasar ta maula ta Ingila. Za a fara gasar cin kofin duniya a Qatar a ranar 21 ga watan Nuwamba, har da tawagar Ingila da ta Wales da za su fafata a wasannin. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.